الله على النبي الكريم وعلى آله. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya su tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bisa kaddara wasa da kuma yardarsa da amincewarsa ya kaddara haduwar mu a wannan masallaci mai tarin albarka a daidai wannan lokaci mai tarin albarka bayan sallar magariba na ranar Lahadi, ko ya zamanto 1 ko 30 da wata na 30 da Almuharram, ko kuma 1 da watan Safar, 1 da watan Safar, shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 20 da nawa ne da 8, 28 da wata na 8, miladiya 2022 idan tarihi ya inganta. Wannan shine darasi na biyar a cikin wannan littafi mai tarin albarka na watan Matnul Akhdari na Abdurrahman al-Akhdari alaihi rahmatullahi ta'ala. Ubangi subhanahu wataala muke roko da ya mana jagoranci. Satin da ya gabata mun kai ƙarshen zancen malam da yake cewa wa man salla biha nasiyan wa tadhakkara ba'da as-salami a'ada fil waqti. Wa man salla biha nasiyan, duk wanda yayi sallah da najasa yana mai mantuwa, ba a ankare ba, a'a cikin mantuwa ne yayi sai yayi sallah da najasarsa. Mal ya ce wa tadhakkara, sai kuma ya tuna cewa ashe yana da janasa. Mal ya ce bayan ya sallame sallah, to a'ada fil waqti, sai ya tashi nan take ya sake wannan sallar, ma'ana ya wanke wannan kazantar najasa, sai kuma ya je watan ya ci gaba da yin sallarsa sabuwa. Zamu tashi sabon fasali ko? Malati faslun, fasali da ya zo ya rarrabe muna fara'idul wudu'i, farillan arwallah. Idan aka ce fara'id, jam'u farida, alfarida kuma shine abunda Ubangiji da kansa ya wajabta wa bawa, shi ake cewa farilla. Ina fata mun fahimta. Yanzu misalin yin sallah kanta mice ce? Farilla ne. Yin aikin haji farilla ne. Yin azumi farilla ne. Fidda zakka da mai kuɗi farilla ne. Ina fata mun fahimta ko? To sallah ko kuma arwalla tana da farillai. To malai ce alwudu'u, arwalla. Akwai wanda suke idan ka ji an ce alwudu ana nihin fi'il wudu, arwallan karan kanta. Amma idan aka ce alwudu'u, alwudu'u bi fathil alwaw, a sanya wa wawun fataha, ana nihin watan ruwan da ake arwalla da su. Mu lura bambanci. Idan aka ce alwudu'u ana nihin ruwan da za a yi arwalla da shi. Shi yasa idan kana karanta a cikin me yake da suna, a cikin Umdatul Ahkam da sauran Motsa Imam Malik da sauran littafai, zaga an dan ce manzon Allah da abi wadu'in, manzon Allah ya kira ya ce aka masa ruwan arwalla. To idan aka ce alwudu ana ruhin ruwan alwalla, amma idan aka ce alwudu'u ana nihin arwallan da kanta. Ina ba ta mun fahimta. Idan aka ce arwalla gun malaman fiqhu ana nihin shine isti'malul ma'i fi a'dha'in makhsusatin muftatihan bin niyya, wato shine ayi amfani da ruwa akan wasu gababe da Allah ya keɓance ta hanyar buɗe wannan arwallan da mi da kudurtawa mutun yayi niyya. Me yasa aka shar'anta yin arwalla kawai gabobi ne? Masu suka ce saboda ya wanke wa dan Annabi Adam zunubinsa, domin da wa'annan gabobin ne da aka ce ayi arwalla da su ake sabon Allah. Yanzu kaga idanu, daga cikin arwalla ana wanke mi? Ana wanke idanu. Wanke idanun sai ya jayo muna, idanun suke jawo wa mutum yayi sabon Allah ko? To idan ya wanke su a arwalla, to zunubin sa gaba ɗaya sai ya wanke sa. Hannaye suna zunubi, idan mutum ya wanke hannunsa a gun arwalla sai ya wanke wannan zunubin. Ina fatar mun fahimta. Haka kafafu da sauran inda aka ce mutum ya watan ya wanke a cikin arwalla. To menene dalilin shar'anta arwalla? Dalil mashru'iyya mashru'atihi. Na farin, a Qur'ani mai girma Allah subhanahu wataala yake cewa Ya ayyuhalladhina amanu idza qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Da wannan arwala ta zamanto wajibi, duk mutum in zai ibada ta sallah dole yayi arwala. Allah ya ce ya ayyuhalladhina amanu, ya ku masu imani, idza qumtum ila salati, idan kuka tashi zuwa yin sallah, kuka nufaci yin sallah, to Allah ce faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku, wa aydiyakum ila faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, kuma ku wanke hannayenku zuwa ga iji tsintsiyar hannu. Sai Allah ce wamsahu bi ru'usikum, kuma ku shaha wa kawunanku. Sai Allah ce wa arjulakum, da kuma kafafunku ku wanke su, ila alka'abain, zuwa ga ijiyar kafa. A cikin sunna kuma, dalili minas sunna, hadisin da al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim alaihi ma rahmatullahi ta'ala suka fitar da shi, hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, yake cewa shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda. Allah baya karɓar sallar ɗaya daga cikin ku idan yayi hadasi sai in yayi arwalla. To kaga annabi ya karantar da mu arwalla wajibi ce, a Qur'ani Allah ya karantar da mu. Duka maluman duniya sun yi jima'i akan cewa hukuncin yin arwalla watan wajibi ne. Jama'a, arwalla na da falala. Akwai falala da ake samu ta yin arwalla, ko ba sallah mutun zashi ba, in yayi arwalla to zai samu wasu falololi. Daga ciki hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man tawadda'a fa ahsana wudu'a fa ahsana alwudu'a kharajat khatayahu min jasadihi hatta takhruj min tahti azafirihi. Annabin Allah ce duk wanda yayi arwalla, ya kyautata arwallarsa, ya cike, watan yayi wankin da ya kamata, ya wanke gabobi da kyawu, kuma ya cika wajen wanke gabobin, annabin Allah ce zunubinsa, kurakuransa suna fita daga jikinsa har suna fita daga ƙasan akafensa. Idan mutum ya wanke hatta zunubi da ke cikin ƙarƙashin akaifa, annabin Allah ya ce arwalla tana gusar da shi. To menene ke sa mutum yayi arwalla? Kafin mu shiga bayanin farillan arwalla, ababen da ke sa mutum su yayi arwalla abu guda biyu ne. Abu na farin, as-salatu mutlaqan, sallah ko wace iri, farilla ko nafila, idan mutum zashi wajibi ne yayi arwalla. Idan baka yi arwalla ba, baka da wannan abun. Sallar farilla ko kuma sallar nafila, dole sai mutum yayi arwalla. Abu na biyu da ke tilastawa mutum yin arwalla shine at-tawaf bil ka'aba ko haula al-ka'aba, yin tawafi, mutum ya zo yayi tawafi a Ka'aba, ɗakin Allah subhanahu wataala. Manzala ce a hadisi, annabi na cewa tawafi waton wata sallah ce irin yadda muke yin sallah, sai dai ana magana a cikin sa. Amma idan ta kama za ka yi magana a tawafi, to ka yi magana wadda take mai kyawu. Da haka ba a tawafi sai da mi? Sai da arwalla. Wannan wajibi ne, idan mutum zai yi wannan ababen dole sai ya musu mi? Yayi arwalla. Mu riƙe, zan tambaye juna idan muka zo kusan ƙarshe. Ababen da kuma suke mustahabbi, akwai huraren da an so, ba farilla ba ne, ba tilas ba ne kai arwalla, mustahabbi ne, an so kayin shine mafi a'ala. Daga cikin huraren da aka so mutun ya arwalla, huri na farin, wajen ambaton Allah subhanahu wataala. Son samu in zaka ambaci Allah, in zaka yi tasbihi, zaka yi manzon Allah salati, zaka yi istighfari, in son samu kai arwalla. Huri na farko kenan ko. Na biyu, wajen barci. Idan mutun ya zo zai kwanta barci, an so, mustahabbi ne kai arwalla ka kwanta. Annabin Allah ce duk wanda yayi wannan, Allah zai ka masa kariya har gari ya waye. Abu na uku, wajen karatun alqur'ani mai girma, an so idan mutum zai karanta alqur'ani to yayi arwalla, wato dan karatun alqur'ani. Abu huri na huɗu, lokacin da mutum yake cikin halin janaba, mutum ne ya sadu da iyalinsa ko yayi mafalki sai ruwa suka fito masa, yanzu yana son ya ci abinci ko ya sha abun shansa, ko kuma yana son ya ƙara koma ya sake jima'i da iyalinsa, to dole an so yayi mi? Mustahabi ne yayi arwalla. Ashe idan mutum na da janaba ya tashi, in zaka sha ruwa, son samu kafin ka sha ruwa kai mi? Kai arwalla. Idan zaka ci abinci, kafin ka ci abinci kai mi? Kai arwalla. Idan mutum kuma zai sake kwanciya wa iyalinsa yana da janaba kuma yayi mi? Yayi arwalla. Kuri na nawa kenan? Kuri na biyar, lokacin da mutum zai yi wanka, wankan janaba, cikin wanka akwai arwalla. Shi yasa annabi ya karanta da mu arwalla, duk da akwai sifatul ijza wanda babu wanka a cikin ta. Wankan janaba kashi biyu ne, muka zo kan babin za mu yi bayani akan sa.
A huri na shidda shine lokacin da mutum yayi hadasi. Duk lokacin da kai hadasi, mutum yayi iska ko yayi bawali ko yayi bayan gari, to ana son yayi arwalla. Bilal, Allah ya kara masa yarda, dan Rabaha, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kasance duk lokacin da yayi bawali, yayi hadasi, watan to yana yin arwalla. Wata ranar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, kadan yayi saura Bilal ka rige ni shiga aljanna, kadan yayi saura ka rige ni shiga aljanna. Yace ina na shiga sai na ji waton takawar tafiyar takawa sawun takalminka a bayana. Sai manzo Allah tambaye Bilal, menene sirrin da yasa ka samu wannan matsayin? Sai ya ce manzo Allah, kaje abun da nake yi, na kasance a duk lokacin da na shiga bayan gida na biya buƙata, ina fitowa zan yi arwalla, kuma ina yin arwalla sai na raka'a guda biyu. Manzala ce ga dalili nan shine wannan. Ashe yin arwalla idan mutun ya hadasi na sanya mutun ya samu shiga aljanna da wurwuri, sannan kuma yana sanya ka Allah ya turo maka musamman mala'iku na musamman su dinga gadin ka a rayuwa. Abu na bakwai, hurin da aka so mutun yayi arwalla shine idan mutun ya ɗauki gawa, hamlul mayyit, an yi jana'iza, wanda ya magawa wanka shi ana son shi ma yayi wanka, wanda kuma ya ɗauko gawan shi kuma mustahabbi ne yayi arwalla. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Jama'a mun fahimta, wayannan huraren mustahabbi ne ayi arwalla. Kafin mu je gaba mu shigo cikin karatun, na ambata cewa akwai hurare guda biyu da suke wajibi ayi arwalla. Wani hurare ne? Wajen yin sallah da mi kuma da wajen tawafi. Wannan wajibi ne, tilas mutum sai yayi arwalla. To cikin ababen da suke mustahabi, a ga min abu guda uku wanda suke mustahabi. Na'am, tafaddal. Wajen karatun Qur'ani, barakallahu fik. Wajen ambatan Allah, barakallahu fik. Kafin mutun ya shiga barci ko kuma mutun yana da janaba. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. To mu shiga karatu. Yanzu mun fahimci arwalla ko da falalarta da kuma inda ya kamata a yi ta. Mal ya ce muna fara'idul wudu'i, farillan arwalla. Tana da farilla, farille kamar haka. A mazhaban Malikiya farillan arwalla guda bakwai ne, amma gun malaman Shafi'iyya ba haka ba ne. Mal ya ce fara'idul wudu'i sab'un, farillan arwalla guda bakwai ne. Arwalla na da farilla ababe guda bakwai da suke tilas wajibi. Na farin anniyatu, yin niyya. Shi niyya ita ce kololor kowane al'amari a cikin ibada. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Duk aikin da mutum zashi idan bai yi niyya ba to bai da lada a ciki. Ina fata mun fahimta. Da haka kenan duk abin da zaka yi farkon al'amarin shine niyya. Shi duk cikin al'amarin rayuwa na ibada komai ana buƙatar ya zamanto watan akwai niyya a cikin sai. Ina fata mun fahimta. Kuma wannan niyyar ana saka kudurcewa zaka yi abun ne dan wa khalisan liwajhillahi alkarim, dan dai neman yardan Allah subhanahu wataala. To da ka yin niyya cikin al'amarin ibada wajibi ne. Na farin kenan anniya, ni niyya. Na biyu ghaslul wajhi, wanke huska. Wanke huska, wanke huska wajibi farilla ne a cikin arwalla. To ya ake wanke huska a ɓangaren tsawo da kuma faɗi? Da mutun zai arwalla, idan zaka fara wanke huska, tsawon fuskan ana buƙatar tun daga matsirar gashinka, tun daga inda gashi yake fitowa, inda yake matsira ce ta gashi, nan ne matsirar gashi ko, to tun daga nan kuma har zawwa habar mutun, har zawwa haban mutun. Ashe kenan geme mutun yana cikin abin da zai wankewa a wajen huska. Wasu suna kuskure, mutun ya wanke daidai daidai daga inda goshinsa goshi yake wanke kewa haka sai ya baro bakin nan, kuskure ne. Da aka huska idan aka ce ghaslul wajhi, to ya hada tun daga matsirar gashinka har zawwa habarka sai ka wanke. To idan ya zamanto mutum na da kuma masha Allah tashin yana da tarin gashin geme, ya zashi duka zai wanke kuma zai tsatsefe bayan wannan karatun, kuma zai waton zai tabbatar da cewa ruwa sun shiga a cikin wannan gemen nasa. Wannan abun da ya shafi tsawo kenan. Amma abun da ya shafi kuma waton faɗi, ana wanke huska ne daga daidai matsirar kunya zanwa kuma wannan kunya duka ko ina sai ka wanke. Idan mutum ya raga wani wuri daga cikin wanke wannan abun da muka yi bayani, to bai wanke huska ba. Da haka ghaslul wajhi wajibi ne. Dalilin mun karanto aya Allah ta ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum.
Ce ku wanke huskokinku. Ashe wanke huska wajibi ne, ina fatar mun fahimta. Kuma annabin Allah ya karantar da mutane a wanke huska a matsayin farilla. Abani na gaba na uku kenan ko, wa ghaslul yadaini ila almirfaqaini, wanke hannaye zuwa ga watan ijiyar hannu, tsintsiyar hannu zuwa ga nan kenan, sukurwar hannu mutun zai wanke. Idan aka ce wanke hannu, wani zai tsammanin daga nan ne zawwa nan zai wankewa, alhali kuskure ne. Wanke hannu tun daga tafin hannu ake wankewa har zawa, tun daga tafin hannu, tun daga tafin hannu zaka tsetsefe shi ka wanke sa har zawwa abin da ya shafi waton abin da ya shafi guyar hannu. Sannan kuma ba daidai gunyar zaka tsaya ba, ana buƙatar kuma sai ka dan huce ke kadan, sai ka dan karo, wanda yake wajibi ne mutun ya wanke wannan hannayensa. Dalilin kuma alqur'ani, Allah ce waqsilu famsahu bi ru'usikum, afwan, ya ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi. Allah ne ce fa a wanke hannaye har zawa almarafiq. Sai abu na uku kuma shine mashur ra'si, shafa makai. Shi kuma shafa makai sigarsa guda uku ne. Ana shafa makai ta hanya guda uku. Shine mutum zai hada hannaye, wato zaka hada yatsunka ka shafa tun daga matsirar gashi kuma hatsawa kwattarka inda gashin ya tsaya, tun daga nan zaka faro. Wasu suna, akwai wanda in zai shafa maka malamin ga yayi haka, kaga mutun ya so sa kai kamar wanda kiya take masa tiyo take so sa masa kai. Kuskure ne. So ake mutun ya shafa, kuma ba a shafar kai da hannu ɗaya, a'a, ana son ne a shafa kai da hannaye guda guda bi. Ina fatar mun fahimta. Mutun ya faro tun daga matsirar gashin sa, sannan kuma zawwa kwattarsa gaba ɗaya. So ake mutun ya hade gashin gaba ɗaya da ruwa. Ina fatan mun fahimta. To wanda yake sanye da kuma rawani, wanda yayi rawani, wanda shi al'adarsa sai yana zama da rawani, to shi ma dole sai ta kama ya walwala rawanin ya shafa ma rawanin. Malai suka ce a'a, annabin Allah da kansa idan yana saye da rawani baya cire rawani, yana shafa ne saman rawani. Amma to hula irin tawa wannan hula, mutum zai shafa saman hula, sai mu ce dole sai ka cire hularka sannan kuma ka shafa. Amma idan mutum yayi rawani, annabin Allah yana shafi ne, wato wani lokaci ko ya cire rawanin ya shafa akan kashisa, ko kuma waton ya shafa akan al'aita al'amama kan rawanin nasa, sai ya shafa kan rawaninsa. Wani lokaci kuma waton yake shafa ma waton rawanin, amma kuma in ya zo can ƙarshe wajen kwatta sai ya shafa makwattarsa. Kashi nawa kenan? Kashi uku. Na farin zaka shafa gaba ɗaya. Na biyu kuma mutum zai shafawa gaba ɗaya a saman mi, a saman amama, saman rawani, ba tare da mutum ya walwala rawaninsa ba. Na kuma mutum zai shafa saman rawani, amma in ya je ƙarshe sai ya shafi mi, ya shafi kwattarsa. Ina fatar mun fahimta. Annabin Allah yayi wannan gaba ɗaya. Mafhum? Tayyib. Sai malai yake cewa wa ghaslur rijlain. Kafin ghaslur rijlain za mu zo nan gaba. Malai yake cewa watan me da shahin kai a malikiya, me da shahin kai da kuma samu kunne, Imamu Malik a mazhabin su sun rarraba su. Wasu zagayen suna arwalla, idan mutun ya shafa makai ya je ya dawo kuma sai ya ɗibi ruwa ya sake mu kunne. Zamu zo mu ga hukuncin wannan a cikin wannan karatun. Malai ce wa ghaslur rijlaini, da wanke kafafu. Idan ka ce kafafu, tun daga ɗan yatsunka har zuwa ijiyar kafa, wai ba daidai ƙasa ba, a'a, ƙauro har a wuce ijiyar kafa, nan ne ake da buƙatar mutun ya wanke. Ina ba ta mun fahimta. Sannan kuma mustahabbi ne mutun ya tsetsefe, ya tsefe waton ɗan yatsunsa. Ya ga tsifa shine ka sanya horcanka kana zoza tsakanin yatsa da yatsa. Wannan mustahabbi ne a wajen kafafu, amma kuma wajibi ne a wajen hannu. Wajen wanke hannu dole sai mutun ya sai ka abun nan kinsu, sai ka zoza su. Ina fatar mun fahimta. Amma kuma abun da ya shafi kawa, wannan mustahabbi ne. Mun fahimta ko? To malai ce wa ghaslur rijlaini ila alka'baini, da wanke kafafu zuwa ga ijiyar kafa, zuwa ga ijiyar kafa. Gun maluman Shi'a, musamman ar-Rafida, suka ce ai ita kafafu ba wankewa ake, shi yasa duk dan Shi'a bai wanke kafa wajen arwalla. Ba sai ko san wannan karatun ba. Duk dan Shi'a in yana arwalla baya wanke kafafu. Ko san me dalilin sa? Ayar muka karanta da Allah yake cewa idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum Wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum. Qira'a guda biyu ne, wa arjilikum ko kuma wa arjulakum. Ina ba ta mun fahimta, bi fathil lami ko bi kasril lam. Su suka ɗauka bi kasril lam, suka ce to ai wannan adafi ne da Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum, idan an shafa makafahu, idan an shafa makai, to su ma kafafu shafa musu ake yi. Wannan hujjar ba hujja bace. Abinda manzon Allah ya shine yana shafa ma, yana wanke mi, yana wanke kafafu. Ina fata mun fahimta. Haka wanke kafafu kuma abu ne wanda ya kamata kakkai wasa da shi. Manzo Allah sai da aka rawaito hadisi a gunsa ya ce wailun lil aqab minan nar, azaba ta tabbata da duk wanda yake barin wata lum'a a wajen kwagwarinsa, wanda baya wanke ƙwauransa da kyawu, in yana arwalla baya wankewa da kyawu. Akwai irin wa'annan mutanen da yawa da aka ka samu wuri ka natsu. Wa'annan ababen guda biyar da muka ambata, Alqur'ani ya ambata su, ka kula da wa'annan ababen guda biyar. Sai malai ce waddalku, da kuma cuccudawa. Menene cuccudawa? Shine waton ka zuba ruwa akan fatar a jikinka kana zozawa. Ina ba zan bai shine addalku. Wannan wajibi ne mutun ya zuba ruwansa yana cuccudawa. Ba a son mutun ya kana sanyin hali kamar ka so ake ko ina ya gogulum ata ya wanku da kyawu. Ina ba ta mun fahimta. Ana buƙatar addalk a cikin wallah. Da wannan malaman Shafi'iyya da sauran mazahib suka ce wannan baya cikin farilla, amma Imam Malik ya kawo shi a cikin farillan arwalla. Sannan wal fawr, da kuma gaggautawa. Ana son mutun ya gaggauta wajen arwalla, ba a son kana sanyin hali sai ka wanke wannan gaba har ta bushe kakin ka wanke wata. Ana son mutun ya gaggauta a wajen arwalla. Mun fahimta? Wayannan su ne farillan arwalla guda nawa? Guda bakwai. Na farin menene? Yin niyya. Nabi, wanke huska. Na uku, wanke hannuwa zuwa ga ina? Guyar hannu. Na huɗu, shafa makai. Na biyar, wanke kababu zuwa ina? Zuwa idan sawu. Na shidda, cuccudawa. Na bakwai, gaggauta. Ya kamata kowanne ya riƙe wa'annan, kasan su ne farillan arwallanka. Ina ba ta mun fahimta. Kun gane ko? Masha Allah. Sai malai ya ce wa sunna. Eh. Eh. Eh.
Ya wadatar idan suka zo ba.
Wanke hannu na farin a cikin arwalla sunna ne, ba farilla ba. Shi cuccudawan shine masu ce wajibi ne. In zaka yi, abin da ake da buƙata kan mutun ya arwalla bai cuccuda, bai abin nan ba, bai tadlikin baina asabihi ba, mutum bai tsatsefe tsakanin haɗin yatsunsa ba. In ka so a farkon arwalla, in kuma ka so a wanke hannu da yake farilla. Ina fata mun fahimta. Wallahu ta'ala a'lam. Male ce wa sunnanuhu, sunnonin ita arwalla. Abinda ake ni da sunna shine ma wazaba annabi sallallahu alaihi wasallam ala fi'lihi, abin da manzon Allah ya dage akan yin sa. Annabi sallallahu alaihi yana yin wa'annan ababe a cikin arwalla. Na farun, ghasl yadaini ila alku'aini inda shuru'i, wanke hannaye zuwa ga alku'aini, ijiyar hannu nan shine ku. Ina ba ta mun fahimta. A wanke hannu zuwa ga wato alku'aini inda shuru'i, gun fara arwalla. Ashe idan mutum zai fara arwalla, to sunna ne ya wanke hannayensa zawwa ina? Zawwa wato alku'ikinsa, zawwa ijiyar hannunsa a daidai nan, wanda yake wannan sunna ne. Sannan kuma Annabi sallallahu ya kasance a duk lokacin da ya tashi daga barci, duk lokacin da manzon Allah ya tashi daga barci, annabin Allah abu na farin da yake yi yana fara wanke hannayensa ne, sannan kuma ya fece hancinsa, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kamar ka tambaye manzon Allah, me yasa annabi kake wanke hannayenka? Yace mutum bai san inda hannunsa ya kwana ba. Baka sai inda hannunka kwanta ba, tai watakila wani shaidanin aljani ya lan zuwa maka wata guba guba a cikin hannunka, sai kuma ka tashi ka sa cikin abun sha ko kuma abincin ka kaci, kaga sai mutun ya kamu da infection ko na rashin lafiya da guba aljannu, ko kuma sun wani ƙwaro lala ya taka jikinka. To sunna daidai in ka tashi gami ka wanke hannayenka. Ina ba ta mun fahimta. Ko ba arwalla zaka ba, in ka tashi abu na farin ya zamanto zaka wanke hannayenka. To musamman ma a wajen arwalla wanda yake sunna ne. Mala ce wal madmadatu wal istinshaq wal istinshar. Mala ce wal madmada, da kwarkwara baki. Kwarkwara baki sunna ne, mutun ya sa ruwa ya kwarkwara baki.
Wasu suna kwarkwara baki ta hanyar mutun ya sa ruwa sai ya sa dan yatsan sai yana goga. Wannan khalafa sunna, duk wanda ya wannan ya saba sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ba taba rawaito daga Annabi yana arwalla ya sa dan yatsa a baki yana kurkurewa. Abinda annabin Allah yake shine kafin ya fara arwallan manzon Allah yana aswaki, aswaki yake yi. Kaga idan mutun ya aswaki bai da buƙatar sai ya sa hannu ya wanke. Har ba aka tambaye Usaimin alaihi rahmatullahi ban manta bai ce wannan kazanta ce. Ce kawai abin da bi shine mutun ya saba in zai yi arwalla ya sa aswaki ya wanke bakinsa, sannan kuma in ya zo ya kwarkwara baki. Kuma kwarkwara baki da shaka mahanci da hacikewa kuma a lokaci guda ake yi. Ba su mun fahimta ba. Da kwarkwara baki da shaka mahanci da hacikewa a lokaci da ake yadda manzon Allah yake yi. Dan Abbas da dan Mas'ud sun rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa annabin Allah yana shaka, yana sawa ruwa. Idan ya sa ruwa a hannunsa na dama, in ya sa a bakinsa sai ya raga sauran ruwan, sai ya shaka mahancinsa, sai kuma ya sa hannunsa na hauniya ya hacike. Kaga kenan akwai sauƙi cikin al'amarin ko sabanin mutum sai ya kwarkwara baki ka zubda, sannan kuma ka tai shaka mu hanci ko mutum ya hacike. Manzon Allah yadda yake yi, idan ya sa ruwa a baki ya kwarkwara sai ya raga nisfu rabin ruwan, sai kuma ya shaka mu hanci kuma sai ya hacike. Kaga a lokaci dai ya kwarkwara baki, ya shaka mu hanci kuma ya hacike. Mun fahimta wannan haka annabin Allah yake arwalla, kuma haka duk sahabban annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam suke yin arwalla. Da haka wal madmadatu wal istinshaq wal istinshar. Gun al madmada mun yi bayani, al istinshaq ana so idan mutum baya da azumi mutum ya shaka ruwa har ya ji sun ratsa sa, wannan shine ake da buƙata. Idan kuma ka zo inda azumi ne to mutum wato kada Allah yubaligh fil istinshaq, kada ka ja ruwan ƙwarai, saboda suna iya kai ka su ka sarke ko kuma ya sababa su huce cikin makoshi da zai iya kawo matsala wa azuminka. Amma idan mutum na lafiya lau to ya ja ruwan ya shaka su da kyawu ya hatike, wannan shine watan sunna. Ina fatan mun fahimta. Wa raddu mashir ra'si, da kuma medo shafin kai. Ai mun ce shafin kai menene? Farilla ko? To medo idan mutun ya shafa haka, idan mutun ya shafa to wannan medo da zaka yi sunna ne. Shafawa menene? Farilla. In ka medo sunna ne. Ina fatar mun fahimta. Mala ya ce wa raddu mashir ra'si, da medo shafar kai, kana shafawa kuma sai ka medo, ba sai ka canza ruwa ba kenan ko? Eh, so guda ake wanke shi, ake shafa maka shi, kan shafa masa ake yi, da mata da maza duka shafa suke. To tambaya, to mace da take saye da tayi tana saye da hijabi da irin da diko akanta, to ita kuma hukunci da ita ma duk sai ta cire wa'annan ababen gaba ɗaya za ta shafa makai. Al suka ce ya isa kawai ta shafa matsalolin kanta, in ta shafa nan ya wadatar idan tana saye da hijabi. Sai kuma man ba shariha ana ganin sa, za ta iya shafa daidai nan, ta shafa saman hijabinta, ta ci gaba da arwallata, ba dole sai ta cire hijabin gaba ɗaya ba ta shafa akan hijabi. Ina fatar mun fahimta, musamman ma in akwai wuri akwai maza, kawai sai ta shafa. Tunda aka ce suka ce dalili sai a dora shi ayi iktibasin sa akan wanda suke shafi akan al'imama, masu shahi akan rawani. Tunda ana shahi kan rawani, kuma sunna ce ma mutun ya shafi akan rawani, domin wani sai yake cewa na ga manzon Allah yana shafar rawaninsa da kuma al-khuffaini, takalminsa na fatu manzon Allah yana shafa, haka kuma yana shafar rawani. Haka mata su ma za su iya mi, za su iya shafa saman hijabin su. Wallahu ta'ala a'lam. Mala ya ce wa mashul udhnaini, da kuma shafa makunne. Shafa makunne ya ake shafa makunne? Ko mutun ya sa makunne haka? A'a, ana buƙatar duk wannan fatar mutum ko ina sai duk wani lungu a cikin kunne nan duka sai ko ina sai ya samu ruwa cikin waje. Ka sanya duk inda wata lungu yake a cikin kunnen ka sai ka sanya masa ruwa. Da wannan mutum ya shafa watan kunne. Sai mala ce wa tajdidul ma lahuma, da kuma sabuntar da ruwa gare su sunna ne a fahimtar al-imamu Malik. Sai mu ce yadda annabi ya arwala, mu aje mazhaban malikiya a nan, budibiya manzon Allah ya arwala. Annabin Allah in ya shafa ma kansa, manzon Allah idan ya shafa makai ya medo, to kuma a lokacin yake saba kunninsa, baya sake ruwa tsakanin shafa makai da mi da watan shafa makunne. Ina ba ta mun fahimta. So sanya makunnan sunna ne, shafa makai medo shafin kai sunna ne.
Ma'ana idan mutun ya shafa makai da ya sanya ma hannunsa ruwa ya shafa ya medo, kuma a lokacin sai ya sanya ma kunnansa. Idan mutum kuma ya raba tsakaninsu, to ya raba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yayi. Al-Imam Malik nan Allah shi yafi masa a fahimtar sa, ba laihi ra'ayi riga ce, watan wata jilul ma'i lahuma, sabuntar da ruwa wa kunnan ya ce sunna ce. Wat tartibu bainal fara'idi, da jeranto tsakanin farillai, mutun ya jeranta kusa farilla na farko niyya, ko shafa, wanke huska, wanke hannuwa. To in mutun zashi ka jeranto su, ba sai mutun ya wanke mirfaqai ne ba kuma sai ya komo yana wanke huska ba, wannan kuskure ne. Tartibu bainal fara'id sunna, shi kanshi mutun ya jeranto tsakanin farillai su kai sunna ce kai, saboda manzon Allah sallallahu ya kasance yana bin su a order annabin Allah yake biye su, baya yin desert a cikin yin arwallan. Ina ba ta mun fahimta mafo. Malace wa man nasiya fardan min a'dha'ihi, duk wanda ya manta farilla daga cikin gabobinsa, shine ko wanke huska, ko shafa makai, ko wanke hannaye, ko kuma wanke kafafu. Idan mutun ya manta da ɗaya daga cikin wannan, mala ya ce fa in tadhakkarahu bil qurbi fa'alahu. Kana cikin arwalla misali, sai ka manta baka wanke huska ba, har kuma zaka fara wanke hannaye, ko har ma ka fara zuba ma har ko ka zuba ma hannu ruwa, to ya zaka yi? Mala ya ce yanzu fa'alahu, sai ka waton ka aikata, ma'ana ka dawo ka wanke huskar, tuna baka yi nisa ba. Ai daga wanke huska sai mi? Sai wanke hannaye ko? To kai sai ka manta baka wanke huska ba, sai ka fara wanke hannaye, kaga ba ai nisa ba kenan, ana kusa. To sai mutun ya dawo ya wanke fuska, sannan kuma ya ci gaba da wanke hannayensa. Ina batar mun fahimta, shine abin da Maliki nuhi. In tadhakkarahu bil qurbi fa'alahu wa ma ba'dahu, sai ya aikata sa da abin da yake bayansa. Misali na biyu har yau, kai ne ka manta baka shafa makai ba, har ka zo wanke tunanuwa, baka shafa makai ba har ka zo wanke tunanuwa, ka zuba ruwa sai ka tuna ashe kaga baka yi nisa ba kware, ana kusa. To sai ka dawo ka shafa makai, ka maido masa, ka sanya maka kunne, sannan ka mi ka je wajen wanke kafafu. Ina batar mun fahimta, shine abin da malai yake nihi a wannan abin. Malai ce wa in tala, idan kuma an ɗauki lokaci abin ya tsawaita tsakaninka da wannan an tsawaita, alahu wahdahu, sai ka aikata shi sabil misal, sai ka manta baka wanke huskar wala, ka zo wanke sai ka tuna ashe baka wanke huska ba, kaga yanzu kayo mi, kayo nisa ko? To sai mutun ya wanke huska ita kadai, ba za ka wanke hannaye ka komo shafa makai sannan ka zo, aikin yayi yawa. To tun har ka zo kafafu kuma ka wanke, to sai ka wanke huskar, sai ka ci gaba da arwala. Kamar fahimci wannan matsalar, mun fahimta da kyawu? Na'am, aha. Idan mutun ya wanke huskarsa, to ya manta bai wanke huska ba, sai da ka zo wanke cine sai ka tuna cewa ka wanke huska, har ka zo waje wanke cine, idan ana gab da ƙarshen arwala ko? To abin da mutun zashi shine kawai sai ya wanke huskar ta ita kadaya, tunda da mun cinan ya riga ya wanke su. In bai wanke cinan ba kuma sai ya wanke su bayan ya wanke huska. In kuma ya wanke hutunan, kawai sai ya wanke huskar ita kadaya, arwallarsa tayi, ba sai ya ƙara meme ta arwallar ba. Ina batar mun fahimta. Mafhum? Tayyib. Mali yake cewa wa in tala fa'alahu wahdahu, in ko abun ya tsawaita sai ya wanke abun da ya manta shi kadaya, wa aada ma salla qablahu, sai kuma ya sake duk sallar da yayi kafin ya wanke wannan gabar da ya manta. Misali, kai ne kake arwalla da azhar, sai ka manta baka wanke hannaye ba, sai gab da ka zo sallar, an yi sallar magriba za a yi sha, sai ka tuna cewa ashe arwallaka ta azhar baka yi mi ba, arwallaka kuma tana nan garo bata walwale ba, akwai arwallan yanzu ana fira, akwai arwallan tana nan bata tashi ba. To sai kuma ka wanke mi, ka wanke huskar ita kadaya, sai kuma ka dawo ka sake sallar azhar, ka sake la'asar, ka sake magariba, sannan kuma ka bi mutane sallar isha. Mun banci karatu mafo? Wani abu da malai yake nihi kenan, ina ba ta mun fahimta. Saboda gaba dai in dai da waccan arwala ce kai wannan sallolin baki ɗaya, idan da sharadin in duka sallolin kai su da wannan arwalar, kusan akwai wanda Allah ya musu ƙoƙari zai yi sallar azhar da arwallahi la asar har azo magariba.
Wani kuma zai iya sallar la'asar da arwalla ya je magariba ya ji har lisha, duk zai iya riƙe ta. To mutun ne misali mu ɗauki lisha zai dan sauƙi sauƙi ko, sai kai ne kai sallar la'asar, arwallaka ta sallar la'asar sai ka manta baka wanke huska ba ko baka shafa makai ba, ka manta baka shafa makai ba, sai da ka zo sallar isha gab isha ya ka tuna cewa ashe dazu arwallaka da kai azhar da ita, ai la'asar da ita, afwan, kai la'asar, kai magariba, kai lishayi, sallah guda nawa? Guda uku. Kuma duka wannan arwallar da kai guda ɗayan baka wanke baka shafa makai ba. To yanzu abin da zaka yi shine sai ka dawo ka shafa makai, sai ka tarbi sallar lishayi. Ina ba ta mun fahimta saboda abun ya tsawaita. Mafhum? Mali yake cewa wa adama salla qablahu wa in taraka sunnatan. Idan kuma mutun ya manta da sunna, kamar me kenan? A bani sunna guda biyu haka cikin sunnoni. Wanke hannu a farkon arwalla ko kuma mi, ko kurkura baki. Mutun ne ya manta yana arwalla sai ya manta bai kurkura bakinsa ba, ka shaka ma hanci ka ci gaba da arwallarka. To sai can ka tuna cewa har sai da kai daga masallaci ma har za Allah sai ka tuna ashe dazu baka kurkura baki ba. To mallai ya ce kawai abin da zaka yi fa'alaha, sai ka kurkura bakinka, arwallaka ta cika cikakka, amma wala yu'idu salata, ba zai sake sallah ba. Sallaka ta yi, amma arwalan da naqasu sai ka kurkura bakinka, bar kawai ka cika tarbi sallah ta gaba. Ina ba tar mun fahimta. To tambaya kakin mu wuce a nan, mutum ne yake arwalla bai kai ƙarshen arwallarsa ba, sai kuma yayi iska, ya arwallarsa take? Mutum ne yake arwalla ya zo sai da ka zo shawa makai kuma sai kai mutum yayi iska. Na'am, tafadal. Dalili, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Saboda iska yana, to iska shi da arwalla ma yanzu kai da kake arwalla ka zo ka shafa makai sai kuma ka tashi kai sallah, kai arwalla? Babu arwalla ko? Ban san ko kun bayyana ba. Kun bayyana matsalar? Idan mutum yana cikin arwalla babu bai da arwalla, ya sake. Na wanda faddal akrakal. Eh. Ayo, arwallar tana karewa ne idan mutum ya zo, sai an zo ƙarshe ake cewa arwallar ta kare. Yanzu misali, ina zuwa minti ɗaya, idan mutum ya ida arwallarsa baki ɗaya, ka wanke cidanuwa, sai mutum ya iska, sai mutum don babu shakka arwallar mutum ta walwale saboda ya ida arwallar baki ɗaya. To amma yanzu kana cikin arwallar ne. Na amma kar magalla me ga suka ce? Eh. To mutum ya zashi? Wallahi wal musta'an. Malamai suka ce abin da za shi a nan ana kiran arwalla ne lokacin da aka ci malamar ko akwai abin cewa. Bismillah.
Tunda mutum ya fara alwala
Eh.
farawa ne ba wai alwala ne.
Eh.
Yana cikin alwala ne kuma suna Kina ai bai gama alwala.
Eh. Bai gama arwalla. Barakallah. Ni ma fahimta za kenan kawai. Shi dai mutum zai ci gaba. Ai ba a kira tunda ba zai iya sallah da wannan arwalla ba fa. A haka nan ba zai yi sallah ba tunda ba ta kai ƙarshe ba. Amma idan ya ida ta walwale ko ta walwalu, amma ana tsakiyar arwalla sai ya iska ba zai dawo ba sai ya ƙara gaba sai ya kammala. Da ba yana cikin yin ta ne bai ida ba. Ina ba tar mun fahimta. Mafhum? Tambaya ware ba ku misali, ina zuwa ta misali na hankali. Kai ne ka ɗauki mota zaka tai Konni, misali sai ka ɗauki mota zaka tai Konni, sai ta yi faci. Yanzu zaka dawo ta wani ko kuma ya zaka yi? Zaka gyara sai kai mi? Sai ka ƙara gaba. Kawai gaba zaka wuce, wallahi almusta'an. Masha Allah. Malai yake cewa mun bai ci masalar? Na'am. A idan bauli ne kuma yanzu nan dole sai ya je ya kama ruwa. Sai ya je ya kama ruwa sannan kuma ya zo ya ci gaba da arwallar. Ya sha bamban iska, ya sha bamban da bawali.
Mun fahimta. Eh, wannan mas'ala ce, masha Allah. Tunna bawali, tafaddal. Eh, a kuma zai faro ne daga farkon arwallan na a nan. Idan ya kamo ruwa zai faro daga, wato zai ci gaba ne da zai sake arwallan ne tun daga tashin farko. Nan a yanzu kan arwallan ta tashi daga aiki gabaki ɗaya, saboda an samu shiga makewayi, kuma gashi har aka yi bawalin gaba ɗaya kenan, ta shiga cikin wani yanayi. Wallahu almusta'an. Mali yake cewa wa in taraka sunnatan, idan mutun ya bar sunna, fa'alaha, sai ya aikata ta, wala yu'idu salata, ba zai sake sallah ba. Wa man nasiya lum'atan, duk wanda ya manta da lum'a, watan kafa, wani abu da baka wanke ba, wani ɓangare na arwalla da ake wankewa baka wanke ba, ghasalaha wahdaha bi niyyatin, sai mutun ya wanke wannan gabar da niyya, ko da ko cikin farillai ne. Misali, sai mutun ya wanke cinarsa, ka wanke sai ka bar kasantan, sai baka gani, sai ka bar lum'a, sai aka ce maka wani akwai lum'a, akwai wani wurin da bai samu ruwa ba, to sai ka wanke shi da niyyar cewa zaka gyara arwallan. Mala cewa in salla qabla zalika, in yayi sallah kafin ya wanke wannan lum'ar, a'ada, sai ya sake wannan sallar. Idan mutum yayi arwalla sai ya manta da lum'a, wani huri da bai wanke ba, har ya je yayi sallah, sai da ya fito ya gane ashe huri kaza kam cikin arwallarsa bai samu ruwa ba, ko kuma wani ya ce masa dazu na manta in gaya maka da kai arwalla huri kazan ka bai samu ruwa ba, ka bar lum'a, to sai ya je ya wanke wannan hurin kadai, sai ya je ya sake wannan sallar da yayi. Ina fata mun fahimta. To idan sallar ta yi nisa wa? Idan sallar ta yi nisa, fala shi alaihi, ba komai a kansa. Malaka wa man tadhakkara al-madmadata wal istinshaqa, duk wanda ya tuna cewa bai kwarkwara baki ba kuma bai shaƙa mahanci ba, ashe ana yin su lokaci nawa? Lokaci guda. Ba'da an shara'a fil wajhi, bayan har ya fara wanke huska, fala yarji'a ilaihi ma hatta yutimma wudu'ahu, ba zai dawo ba gare su sai ya cika arwallarsa. Mutun ne saboda miye dalili? Saboda sunna ne. Kana arwalla sai ka manta ba kwarkwara baki ba, kuma baka shaka baka kwarkwara baki ba, sunna nawa kenan? Biyu. Ga kwarkwara baki kuma ga shaka mu hanci, duk baka yi ba, walantana a hacike, kuma har ka fara wanke huska, to yanzu ba za ka dawo baka wanci kai wancan abu saboda ba farilla ba ne, sai ka ci gaba da arwallaka sai ka ida, sai kuma ka kwarkwara baki, ka shaka mu hanci, ka hacike, sai ka je ka yi sallar kai. Ina fatar mun fahimta. Akwai lokaci, Malam Jabir, mu ida shi. Malam ce wa fadailuhu, fadail mustahabban arwalla, mustahabbanta ita arwalla. Na farin at-tasmiyatu, yin awatan cewa bismillah. Mutun sai ya ce basma, yayi basmala in zaka fara arwalla. Lokacin zaka zuba ruwa a hannunka zaka fara wankewa, ka ce bismillah. To sai mutun ya fara arwalla sai bai ce bismillah ba, ya zashi? Sai da ka zo can sai ka tuna cewa baka yi basmala ba. Mi mutun zashi? Eh, zai basmala. Eh, mutun ne ya zo arwalla sai ya manta bai bismillah ba, sai da ya fara arwallarsa ya tai har ya har karkara baki, sai ya turja ashe bai ce bismillah ba, ya zashi? Wa alaikum salam. Abinci ne. Abinci ne aka ce idan mutum ya zo cin abinci, idan mutum ya zo cin abinci ya manta, sai ta bismillah awwaluhu wa akhiruhu, saboda shi ma nan ai saboda shedan zai fara ya fara ci tare da shi ne ai. Sai idan gai basmala kuma sai ya amaye abin da ya ci. Shine hikimar. To a arwalla ba. Na'am. La wudu'a liman lam yadhkur isma Allah. Eh, malaman hadisi suna da magana akan wannan hadisi, yaske ya inganta. Eh, suna da magana akan wannan hadisin. Da ai shi yasa aka kawo shi a babin fada'il mustahabbai, ba kashi a farilla ba, ba kashi ba ami ba a sunna. Amma gun wasu gaskiya, gun wasu malamai wajibi ne mutun ya ce basmala in ka manta, to sai mutun ya ambata ta lokacin da ka tuna ka ce basmala, kai bismillah, ka ci gaba da arwallaka. In kuma ka zo ƙarshe kuma babu komai aka ga, babu laifi aka. Wallahu ta'ala A'lam. Ina fatan mun fahimta. Duka wannan abun yana zo mutum a cikin arwalla ko. Mal ya ce wasiwak mustahabi ne mutum zai arwalla ya aswaki. Laula ana ashqa ala ummati ko la amartuhum bisiwaki inda kulli salatin ko inda kulli wudu'in. A wata ruwaya annabi ce ba da nake jin tsoron na tsananta wa al'ummata ba, duk lokacin da ka zo zaka yi arwalla to sai ka yi aswaki. Manzo Allah bai taba yin arwalla ba ce sai yayi aswaki kafin arwalla ba. Haka mustahabbi ne, an so mutun yayi aswaki lokacin da zai yi. Kuma kun san amfanin aswaki? Aswaki na da amfani kamar haka. Na farin, yana ƙara wato lafiya ta kaifin hadda. Matsala, idan mutum na fama da matsalar haddace abu, ka gwada yin aswaki. Wallahi aswaki na magance matsalar mantuwa, yawan mantuwa. In mutum na yawan yawaita mantuwa, yawaita yin aswaki. Sannan kuma aswaki na ƙara lafiyar haƙora. Aswaki yana ƙara lafiyar haƙora. Yin aswaki yana ƙara lafiyar haƙora. Sannan kuma yin aswaki akwai lada a cikinsa. Sannan malai ce mana wazaidu alal ghaslati alula fil wajhi wal yadaini, da kuma ƙari a gun wankin fuska da kuma wanke hannaye. Mutum ya wanke hannu ko so biyu ko so uku. Abin da yake wajibi wanki guda guda shine wajibi, amma ƙari akan wanki ɗaya, mutum yayi wanki biyu ko uku, wannan menene? Mustahabbi ne. Ina ba ta mun fahimta. Ashe mutum za ka yi wankanka daga dushiyar, za ka yi arwalla, kana da damar kai wanki guda guda, ya wadatar. Ka wanke hannunka so guda, ka kwarkwara baki so guda, ka shaka so guda, ka hace so guda, ka wanke huska so guda, ka wanke hannunka so guda, ya halitta. In ka ga dama kuma kai biyu biyu, in kuma ka tashi makura shine kai uku uku. Daga uku kuma ba a karawa. Duk wanda ya kara akan uku, manzo Allah ce ya zan dan ta'adda. Ba a ƙari akan nawa? Akan uku. Bakin uku ake tsayawa. Da haka az-za'ida al-ghaslati al-ula fil wajhi wal yadayn wal bidayatu bi muqaddam ar-ra's, da kuma farawa wajen watan magabacin kai. Mutum zai fara shafa, to an mustahabi ne ya faro tun daga matsalar gashin sa. In zaka tun daga inda gashi yake mafatsarsa. To tambaya, wanda yake da sanko fa, me sanko an ce musu wal mas'ala ce kamata ta fito da dalili ko? To mutum mai sanko shi kuma ya za yi?
Al'ada kawai.
Sai ya bina'i alal ada, ba akan kansa ba, inda kowanne gashin kowa yake a nan zai sha ba. Kaka zo kana da sanko tsake kai kuma ka ce bakin nan zaka shafa, a sai ka baro tun daga muqaddimin ra'as. Ina ba ta mun fahimta. Wanda shine musulunci. Mala ce wa tartibus sunani, da jeranto sunnoni, mutun ya jeranta sunna daga wannan sai wannan sai wannan sai wannan, kar ka tudanya. Ba a son mutun sai ka shaka ma hanci sannan kuma ka kurkura baki. A'a, sai an kurkura bakin a shaka ma hanci. Mala ce wa qillatil ma'i alal udwi, da kuma karantar da ruwa, mutun yayi amfani da ruwa kadan akan gabobi. Ba a son mutun ya zuba ruwa da yawa a arwalla. Wani buta guda sai ka iske wani ɗan litir bai mai arwalla, sai ya zube su gaba ɗai kamar mai tahiya wajen zawarci, duk sai ya walwale ruwa ya walke su. Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana arwalla a watan mudu ɗaya, annabin Allah kawai tafin ɗaya haka na hannu da shi manzo Allah yake arwalla. Ka cika hannu haka da ruwa, da irin shi annabi yake arwalla. Yanzu kaga wani wadan fiye wata guda bai masa arwalla. Sai mu ce duk wanda zai yi arwalla da fiye wata ɗa biyu, to bai aiki da sunnar annabi, dan annabi ya karanta da taqlilul ma'i ala al-udu, a takaitar da ruwa akan gabobi. Akwai wani wallahi dan fiye wata guda sai ya yi arwalla ya sha, sai ya kuma ya sha, ba rabin litir ba ne. Aga sun ma ai rabin litir ya yawa arwalla. To ana buƙatar mutun ya takaita ruwa. Kai manzo Allah wankan janaba gaba ɗaya, watan kwalfa guda uku na ruwa annabin Allah yake wanka da su, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Da haka ana buƙatar mutun ya wani in yayi arwala sai kai tsammani sitar ce ta biyo hurin, duk hurin ya jike. Ba su kawai ruwa a takeice, kai arwallaka a takeice. Ina batar mun fahimta. Wa taqdimul yumna ala al yusra, da gabatar da shaƙin dama akan ɓangaren hagu. Idan mutum zai ware wankewa, to ya wanke hada dama sannan kenan ko. In mutum zai wanke hannu, ya wanke hannun dama, kafa ka wanke kafar dama. Ina fatar mun fahimta. Duk abin da zaka ka fara, manzo Allah yu'jibuhu tayammunu Fi umurihi kulli, annabin Allah yana jin daɗi, yana birge sai ga ya fara da dama. Manzon Allah hatta gyaran gashin kai in zai yi, annabin Allah da fara da dama yake fara. Kusan manzon Allah dan wanka ne. Manzon Allah dan wanka ne. Aka ce abu guda uku duk in kaga manzon Allah sai ka haɗu da manzon Allah da shi sallallahu alaihi wasallam. Kadibi Shama'ilul Muhammadiyya, kadibi Sirat Ibn Hisham. Abu guda uku duk inda annabin Allah yake yana tare da su. Abu na farin, manzon Allah bai taba yawo babu aswaki a tattare da shi ba. Annabin Allah bai taba yawo ba ba aswaki a jikinsa. Duk inda za ya dami da aswaki. Shi yasa lokacin da ya zo rasuwa ma, da Abdullahi ya shigo wajen Aisha ɗakin ta, ya zo ganin annabi, annabi baya iya magana sai ya kura wa aswakin sa idanu. Sai ta gano cewa ashe abun da annabi ke buƙata aswaki. Ta cin karbo maka, sai ya daga kai ya ce eh. Sai ta amso ta karya aswakin ta tacciza sa, sai ta sanya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi. Kaga manzon Allah bai rabuwa da mi da aswaki. Abu nabi da annabi baya rabuwa da shi, manzon Allah bai taba rabuwa da turare ba. Annabi bai rabuwa da mi da turare. Manzon Allah duk inda zai je da mi da turarensa. Abu na uku, manzo Allah bai rabuwa da aswak, ai abin nan mashatin kai. Manzo Allah bai rabuwa da mashati. Saboda mi? Saboda gyara gashin kansa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Da haka in zaka sa takalmi ka fara da dama, in zaka sa riga ka fara da mi da dama. Duk abin da manzon Allah zai yana son yana fara da miye da dama yake yi. Mun fahimci karatun ko? Masha Allah. Sai mala ce wayajibu, ya wajiba, takhlilu asabi'il yadaini, tsatsefe ɗan yatsun hannu, mutun ya tsetsefe su ya wajibi ne. Mala ce mutun ya tsefe su. Amma wa yustahabu fi asabi'ir rijlain, an so mutun ya tsefe a kafafuwa, shi mustahabi ne. Amma na hannu menene? Wajibi ne. Amma na kafafuwa mala ce mustahabi ne. To sai masu gemma su kuma ya za su wajen arwalla. Sai mala ce wa yajibu takhalilul lihyatil khafifa fil wudu'i, ya wajiba, wajibi ne mutun ya tsefe geban yasa idan ba ta da yawa. Al khafifa kadan irin tawa haka, mutun yana arwala dole sai ka kama ka dan ja ka tsatsefe ta. Ina ba ta mun fahimta, mun gane ko? Wanda bai da gemu kuma sai shi haƙura. Dunal kathifa, mala ce ba mai yawa ba. Akwai wanda masha Allah geme shi yana da yawa, ba zai iya duka tsatsefewa ba. In mai yawa ce ba zai tsefe ta gaba ɗaya ba, saboda abun akwai aiki kware ko kafin ya gama tsefe ta ai kuma sauran gabobin sun bushe, kuma ana buƙatar mi addalku. Wajibi ne mutun ya afa alfauru, ai gaggawa a cikin arwallar. Malace wayajibu takhlilu al-lihyati, ya wajiba mutun ya tsefe geman ya sa al-khafifa kadan ni fil wudu'i arwallah, dun al-kathifa, banda mai yawa. Wayajibu takhliluha fil ghusli walau kanat kathifa. Mala ya ce ya wajiba mutun ya tsefe geman ya sa a wajen wanka. Idan mutun ya zo wankan janaba, to wajibi ne ya tsefe geman ya saka tsefe ta gaba ɗaya, koda ko komi yawanta sai ka tsefe ta. Yaga ta tsiba ka kama kana dan ja saboda ruwa su samu shiga ko a ina. Ina ba ta mun fahimta, wanda kuma a nan ya kamata mu kwana. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Ina ba ta mun fahimci karatun ko? Akwai mai tambaya cikin karatun da muka yi? In babu ni sai yi tambayoyi. Kun san yanzu tsarin karatun ana yi ana tambaya. In kuka kasa ni zan yi nawa tambayoyi kuma cikin karatun da muka yi. Na'am, tafaddal. Eh. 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 Sai tuna arwallar la'asar bai wanke wasu ba, yanzu kuma arwallar ta tashi daga aiki, ai babu ta ko tunda har aka yi wata ba ma'ana babu wannan arwallar. Da haka kawai zai sake waccan sallah ce da wannan sabuwar arwallar. Zai sake waccan sallar da aka yi ya manta bai wanke huska ba a cikin ta har ta kare, kuma yanzu sai an yayi magariba da sabuwar arwalla, aiko da sabuwar arwalla. Yanzu zai isha'i sai tuna arwallarsa tala asar akwai abun da ya baro, to sai ya sake la'asar da waccan da sabuwar arwallarsa wannan. Ina ba tarban fahimta. Ita magariba tana lafiyar talau tunda sabuwar arwalla ce. Wallahu ta'ala a'lam. Mun fahimci karatun?
Aha, mai tambaya na gaba. In babu sai i tambaya ta. Na'am, tafaddal. Ba su amsa? In ana arwalla ba a magana, babu hadisi da nuna wannan, babu shi. Sai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabinsa ya koya ma wani arwalla, yana kwatan yana masa magana. Ba alaihi ba ne mutun yayi ana arwalla ayi magana. Amma abin da yafi shine mutun ya kama bakinsa, amma dan kai magana wannan baka yi laifi ba, kuma arwalla tana lafiyar ta, wallahu ta'ala alam. Na'am, tafaddal. Eh. Eh. Sun a mutun yana sake sallah ne kawai idan ya manta farilla a cikin arwalla banda sunna. Dan mutun ya manta sunna sai ya yi shi kawai, ba zai sake sallar ba, mun karanta a ciki. Amma farilla kan sai mutun ya canza, wallahu ta'ala alam. Babu lokaci ko? Ban ya tambaya ko guda, malam Jabir. Tambaya ta guda ce kawai a nan. Muka ce mun yi bayanin shafa makai, muka ce a shafa makai, muka ce kusan kala biyar ake yi. Haka ne? Kala da wanne da wanne?
Akwai na farko, shafa kanka, shafa eh, babu imama.
Eh. Mutun ya shafa makai Babu imama.
Na biyu kuma ka shafa akan imama.
Aha.
Na uku kuma idan ka shafa kan imama, sai ka shafa akan
Masha Allah, barakallahu fikum. To sai ya dinga komowa da ko ya bar mu dinga ba da amsoshi da kanmu. Allah subhanahu wataala ya sanya albarka. Anan za mu kwana kuma sai wani mako mu ci gaba da karatun fikihu ranar Asabar, karatun hadisi ranar Lahadi, karatun fikihu ranar Talata, kuma tafsirin Alqur'ani mai girma a masallacin Uld. Allah subhanahu wataala ya albarkaci rayuwarmu, ya albarkaci zuriyarmu, ya ƙara ma rayuwa albarka, ya ji kan mahaifa, ya sanya albarka a kasuwancin mu gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.